Yanzu kuma za mu saurari bayanin shi lauyan, wato wanda ake tuhuma, wato wanda ake tuhuma a gaban wannan kotu, zai mana bayanin ainihin matsayarsa akan wannan shari'a.
Sunana Abdullahi Awal Muhammad, suna ce man AA Muhammad Esquire. Mu ke ainihin ina ɗaya daga cikin masu karan Dr. Abdul Jabbar.
To, yau kun a wancan zama da aka yi, kun nema a dawo da shaida na farko. Ana ganin kamar makuwa kuka yi.
A'a. Wato idan aka lura da muka zanna da shi a client ɗinmu, mun ga kamar akwai wasu abubuwa da ya kamata a tambaye shi, saboda a lokacin ba ma ciki. To muka samu labari ga wasu tambayoyi da aka yi, sai muka ce a'a, a maido mana shi. Shi yasa aka maido mana shi.
Yanzu ga shi kun kawo shaidar, an kawo shaidar kuma an masa tambayoyi. Kun gamsu da shaidodin da amsoshin da ya bayar?
A'a, haya ko za mu gamsu, saboda ababen da ya faɗi ba daidai ba ne ga ainihin mu abin da muke lura da shi.
Gashi kuma tambayoyi, me
Ba matsala, sai ya sa muka baro sauran sai lokacin address. Eh, mun samu abin da muke so.
A zama na gaba me zai faru?
A no, defense za mu yi. Defense za mu yi. Kariya kan ya zo saboda
A shirye kuke?
Ai, kai da a ci gaba yau, ai ci gaba za mu yi.
Wai an ga a baya an ce ku zo ku kare kan na kuka zo da hannu ya ce.
A'a, eh to, saboda ka san wajibi ne irin wannan case ɗin nan da ake ce mata criminal ɗin kuma irin babban me take da suna mai nauyi, so dole ya kasance da hanyoyin da ya kamata mu biyo. Shi ya sanya muka ce yanzu shirye muke, za mu buɗe defense ɗin mu. Maimakon ma mu zo da no case, muka ce a'a, menene za mu zo da no case, bari ya zo ya faɗi menene ya magana take.
Da alama lokacin da ya zo kun tambaye shi ya ba da amsa. Ana ganin kamar duk abin da ku tambaye shi ya ba da amsa, ba wani abu da za ku yi.
No, in ka lura zuwarsa na farko ba shi malam ya mai tambaya ba, wannan lawyer ne suka mai tambaya. To shi ya sanya akwai wasu abubuwa da muka lura da muka samu CTC ko record da muka kalla, muka ce ka a'a, wasu abubuwa da ya kamata a tambaye shi. To su din ne yanzu muka tambaya.
To wancan zargi na makuwa da ka
Cewa me?
Cewa kun yi makuwa ne shi sa
Bai yiwa ai, bai ina ko cikin alama ce ta shirye-shiryenmu. Yes.
A baya kun
gwiwa
Yanzu a ƙarshe.
Dama ai tun da muna da ita.
Me fatan ku yanzu a ƙarshe?
Fatan mu insha Allah za mu buɗe mu nuna duniya cewa malam bai laifi. Mun gode.
To, bayanin lauyan da ke kare shi Malam Abdul kenan ya yi bayan kammala wannan sarar shaida da aka yi, kuma kotu ta ɗaga wannan zama zuwa 3 ga watan 3 kamar yadda muka yi muku bayani. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi namu na Freedom Radio Nigeria, tare da ni Aminu Abdubaka Noma da ke wakiltar kotuna.